أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Ci gaba da bayani dangane da Ashura ko abubuwan da suka wakana a waɗannan ranakun na baƙin cikin Ahlul Bait alaihimussalam, za mu gani yadda Ahlul Bait alaihimussalam suke so a ɗinka tsaida irin majalisosi domin tunawa da irin wannan waƙi'an ko irin wannan ta'addancin da aka yi wa Ahlul Bait alaihimussalam. Za mu ga wani hadis wanda aka naƙalto shi daga Imam Jafar as-Sadiq, inda yake yin magana dangane da yadda suke farin ciki da kuma yadda suke so a lokacin da ake tsaida irin waɗannan majalisosin na tunawa da wannan ta'addancin da aka yi wa Aba Abdullahi Hussein alaihi salam. Inda za mu gani inda Imam Jafar Sadiq aka nakalto wannan hadis ɗin yake gaya wa ɗaya daga cikin sahabbansa Fudail, inda Imam yake cewa tajlisuna wa tuhaddisun. Imam Jafar Sadiq yake tambayan Fudail, shin kuna zama kuma kuna faɗin hadisin mu? Ƙala Fudail, sai Fudail yake cewa Imam Jafar Sadiq, na'am ju'iltu fidaka. Ya ce eh haka ne, muna zama muna karanta hadisanku, a lokacin murna mu yi murna da hadisanku, a lokacin baƙin ciki mu yi baƙin ciki da hadisanku, mu karanta irin masa'ib ɗin da suka afku a gare ku, mu yi baƙin ciki mu yi kuka, kamar yadda muke yi a waɗannan ranakun na baƙin ciki na Ahlul Bait alaihimussalam. Sai Imam yake cewa inna tilkal majalis uhibbuha fa ahyi'u amrana. Imam Jafar Sadiq yake cewa irin waɗannan majalisosin haƙiƙa ina son su, saboda haka ku raya al'amarinmu, wanda muka ce daga cikin waɗannan Ashura da zaman makoki da ake yi tun daga 1 ga watan Almuharram har zuwa 10 ga wata ko har zuwa 40 in ma ana yi, to Ahlul Bait alaihimussalam suna son irin waɗannan majalis ɗin, sannan kuma raya ambatan Ahlul Bait ne alaihimussalam. Wannan shine sha'airullah ɗin nan da ake magana a kai. Imam Jafar Sadiq yake cewa ina son irin waɗannan majalisosin. Sai ya ci gaba da cewa ya Fudail, farahimallahu man ahya amrana. Ya Fudail, Allah ya yi rahama ga waɗanda suke raya ambatanmu. Sai yake cewa man zakarana au zukira indahu, to duk wanda ya ambace mu ko aka ambace mu a inda yake har ya fitar da kwatankwacin ƙwayan zarra na hawaye, in ji Imam Sadiq, ƙwayan zarra ko a ce fiffiken ƙuda ka fitar da hawaye saboda masa'ib ko masifofin da suka faru da Ahlul Bait alaihimussalam, in ji Imam Jafar Sadiq, sai yake cewa gafarallahu lahu zunubahu, Allah azza wa jalla ya gafarta mai dukkanin zunuban da ya yi albarkacin ɗan wannan hawayen da wanda ya halicci wannan majalisin da ake ambatan masa'ib ɗin da suka haɗu da suka faru da Ahlul Bait alaihimussalam, to Allah ya gafarta mai dukkanin zunubansa. Ko da kuwa wannan zunubin nasu, in ji Imam Jafar as-Sadiq, sun kai yawan ruwan teku. Al'imam Jafar Sadiq yake cewa idan da zunubanka za su kai adadin ruwan teku, Allah azza wa jalla zai gafarta maka dukkanin zunuban albarkacin ɗan wannan hawayen da ka zubar domin abin da ya faru da Ahlul Bait alaihimussalam. To wannan shine abin da Imam Jafar as-Sadiq ya gaya Dangane da irin soyayyen ko irin san da suke yi ko suke nunawa a lokacin da ake tsaida irin waɗannan ranakun na tunawa da abin da ya faru da Ahlul Bait alaihimussalam. Allahumma ajil liwaliyikal faraj.